إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka na Professor A.A. Gwandu da ke a sabuwar unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatu littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 8 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Kitabul Hajji, yau za mu tashi babu ihramin nufasa. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب إحرام النفساء واستحباب اغتسالها للإحرام، وكذلك الحائض وكذا الحائض. قال حدثنا هناد بن السري وزهير بن حرب وعثمان بن أبي شيبة كلهم عن عبده. قال زهير: حدثنا عبدة بن سليمان عن عبيد الله بن عمر عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: نفست أسماء بنت عميس بمحمد بن أبي بكر بالشجرة، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر يأمرها أن تغتسل وتحل.
Babu ihramin nufasa, babu mai magana game da ihramin mai jinin nifasi wadda ta haihu jini bai ɗauke ba lokacin ɗauka ihrami ya yi. Wastihbab iktisaliha lil ihram, da kuma mustahabbancin ta yi wanka domin ɗaukar ihrami. Wa kadhal ha'id, haka nan mai haila, ko da aka je miƙati tana haila, to ita ma an so ta yi wanka ta ɗauki ihrami. Ita mai haila tana da hadisi? Bai mu karanta hadisin mai nufasa. Imam Muslim ya ce wa haddathana Hannad ibn Sari wa Zuhair ibn Harb wa Uthman ibn Abi Shayba kulluhum an Abdata. Qala Zuhair: haddathana Abdatu ibn Sulaiman an Ubaidillah ibn Abdullah Ibn Umar an Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi an Aisha radhiyallahu anha qalat nufisat ko nafisat, duka daidai ne, bi dammin nun aw bi kasariha, amma dai fa'un ita kasara gare ta. Nufisat Asma'u bintu Umais, Asma'u bintu Umais ta haihu bi Muhammad ibn Abi Bakar, ta haifi Muhammad ibn Abi Bakar bi shajara, da bishiyar nan da Azzal Hulaifa. Da aka an zo ana tattalin a ɗauki ihrami a je aikin hajji sai ta haihu. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ababakrin, sai Annabi sai ya umarci Abubakar da yake mahaifinta an ya muraha an taktasila, ya umurce ta ta yi wanka wa tuhilla, ta ɗauki ihrami. Kun ga ta haifai a miƙati, don haka tana cikin jinin nifasi. Don haka da mace za ta haihu jini bai ɗauke mata ba, lokacin ɗauka hajji yayi sai a ce i wanka ki ɗauki ihrami aikin hajji. Kan ta mun hadisi na gaba.
قال حدثنا أبو غسان محمد بن عمرو قال حدثنا جرير بن عبد الحميد عن يحيى بن سعيد عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما في حديث أسماء بنت عميس حين نفست بذي الحليفة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر أبا بكر رضي الله عنه فأمرها أن تغتسل وتهل.
Shikenan babu ya ƙare ko? Kun ga me babin ya ce? Babu ihramin nufasa'i, babi mai magana game da ihramin annufasa mai jinin nifasi wadda ta haihu, wastihbab iktisaliha lil ihram, da mustahabbancin ta yi wanka domin ɗaukar ihrami. Sai ce wa kadhal ha'id, haka nan mai haila. Amma gaba ɗaya a babin hadisin wa ya kawo? Mai nifasi na Asma'u. Ina mai haila? Akwai hadisin mai haila tana hajji ta ɗauki ihrami umra? Asha. Akwai shi, wanne ne? To abin da ke son ku gane kenan, akwai bambanci tsakanin wannan da wancan. Bambanci shine ita na Aisha ko da aka zo nan ba ta haila. Haila ta zo kafin a shiga Makka, ana tafiya kafin a shiga Makka haila ta zo. Don haka a wajen ɗaukar ihrami A wajen ɗaukar ihrami na umra a miƙati a Zulhulaifa kawai wannan aka samu na Nana Asma'u. To amma hukunci hukuncin haila shine hukunci hukuncin nifasi. Mun fahimta ko? Duk abin da mai haila ba ta yi, mai nifasi ba ta yi. Duk abin da mai haila ka yi, mai nifasi tana yi. Don shi wa kadhal ha'id ya kawo ta ne akan kiyasin hukunci ta hukuncin nifasi. Don shi bai kawo hadisin na Aisha ba wancan da kuke tunanin cewa a kawo, saboda me? Saboda wancan ba wajen ɗaukar ihrami ba ne. Mun fahimci wannan? Ɗayyib.
باب بيان وجوه الإحرام وأنه يجوز إفراد الحج والتمتع والقران وجواز إدخال الحج على العمرة ومتى يحل القارن من نسكه. قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام حجة الوداع فأهللنا بعمرة، ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان معه هدي فليحل بالحج مع العمرة، ثم لا يهل حتى يهل منهما جميعا. قالت: فقدمت مكة وأنا حائض، لم أطب بالبيت ولا بين الصفا والمروة، فشكوت ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: انقضي رأسك وامتشطي وأهلي بالحج ودعي العمرة. قالت: ففعلت. فلما قضينا الحج أرسلني رسول الله صلى الله عليه وسلم مع عبد الرحمن بن أبي بكر إلى التنعيم فاعتمرت، فقال: هذه مكان عمرتك. فطاف الذين أهلوا بالعمرة بالبيت وبالصفا والمروة، ثم حلوا، ثم طافوا طوافا آخر بعد أن رجعوا من منى لحجهم. وأما الذين كانوا جمعوا الحج والعمرة فإنما طافوا طوافا واحدا.
Ɗayyib, yanzu wannan babin da za mu shiga yana buƙatan mai da hankali sosai. Babu bayani wujuhil ihram. Wannan babi zai muna magana fuskokin ihrami. Wa annahu yajuzu ifradul hajji, yana halatta a yi ifradi wajen aikin hajji. Wa tamattu'u, tamattu'u atsafi ne kan ifradu, yana halatta a yi ifradi. Wal qiranu, yana halatta a yi qirani. Nau'in aikin hajji guda nawa kenan? Wa jawazu idkhalil hajji alal umra, yana halatta a shigar da hajji akan umra. Wa mata yahillu al-qarinu min nusukihi, kuma wanda ya kirani wani lokaci zai fita daga cikin nusuk ɗin shi. Wannan babin da za mu karanta yana da tsawo sosai, don haka gaba ɗaya yau za mu karanta hadisi 25 ne kawai. Hadisan na Aisha kaɗai za mu karanta cikin babin, su ne hadisi 25 na farkon babin. Hadisin wa? Na Aisha. Akwai abin da ke son mu ɗauka ciki, don shi tun yanzu zan takaita abin da babin ya ƙunsa, sai mu dinga cintar su guda guda muna tafiya domin ya kasance mun fahimta. Ya ce bayanin huskokin ihrami. Huskokin ihrami guda uku ne, ga suna yayi bayani: ifradi da tamattu'i da ƙirani, wa'annan guda uku. Don haka yanzu za mu yi bayanin menene ifradi, meye tamattu'i, meye ƙirani domin ku fahimta. Wannan shine saƙo na farko cikin wannan babin. Saƙo na biyu da nake so mu fahimta cikin har yanzu hadisin na Aisha shine wani irin aikin hajji annabi ya yi cikin wa'annan guda uku sallallahu alaihi wasallam. Don haka yanzu ku biyo ni, duk babin zai yi muna bayani, amma da za mu karanta haka kawai mu fassara da bayanin ba zai fito ba. Ifradi da tamattu'i da wani iri ƙirani. Ifradi shine kai hajji kaɗai, kai hajji kaɗai. In ka je wajen miƙati ka ce labbaik Allahumma hajjan, Allah na ansa kiranka zan yi hajji. Ku kiyaye siffa kowannen su zan faɗi da bambanci sai ku gane. Idan ka tafi Makka da ihraminka sai ka yi ɗawafin ɗakin Allah, ka yi sa'ayi. Kaga kamar umra ko? Amma kai ba na umra ka yi ba. Yanzu misali wanda ya tafi yanzu ya biya kuɗi ya je Makka, in ya je kawai ya ɗauki ihrami, in ya je ya ɗawafi ya yi sa'ayi, shi kenan ya gama, sai kawai ya yi saisaye ko aski. Wannan duk awa guda ana yi lokacin da babu jama'a. Duk mutum ya ce ai umra ya yi ban kwana, ya je sati biyu bai taho ba. Umra duk awa guda ko ana yi a gama. Da ka je ɗakin Allah ka yi ɗawafi bakwai, ka je sa'ayi. Wannan in lokutan da babu cunkoso, akwai lokacin da ake rufewa ma ba a bari mutane su taho, to sai waɗanda a ciki mu da ɗalibai ko wasu ka tafi, to babu awa guda ta yi ka gama, shikenan. So yanzu muna magana mai ifradi da hajji. Muka ce in ya ɗauko ihrami ne ya ce labbaik Allahumma hajjan, in ya zo sai ya ɗawafi bakwai ga ɗakin Allah, ya yi sallah maƙamin Ibrahim, ya sha ruwan Zamzam, ya je Safa da Marwa, ya yi bakwai.
Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. In ya gama, ba umra ya yi ba, na hajji ne ya yi, sai ya ci gaba da zama cikin ihrami ne, ba zai cire ba. Babu turare, babu aski, babu yankan kumba, yadda yake haka zai ci gaba da zama. Ran 8 ga wata babu niyya. Niyya ta ya ɗauko ta daga ina? Daga miƙati, tun ce niyya aiki hajji. Don haka ai har yanzu aiki hajji yake, bai cire kumba ba. Don haka ran 8 ga wata babu wata niyya da zai yi, babu wani labbaik Allahumma hajjan, kawai sai ya fita. Babu wani wankan ihrami, sai kawai yana iya ci gaba da wanka ne ko da yaushe ina son yayi wanka. Amma dai wanka da ake cewa mustahabbi ne ayi wanka ne, shi bai da wanka, shi cikin ihrami yake. Sai ya fita Mina. In ya fita Mina, ya kwan Mina ran 10 ga wata. Ran nawa ga wata zai fita Mina? 8 ko? Sai ya kwan Mina. In an je Mina ba a haɗa sallah, za a yi ƙasar, amma kowace ana yin ta lokacinta. Sai ya dawo ran 9 ga wata ya zo Arfa. In ya yi Arfa ya gama, ran 10 ga wata, ran 9 ga wata ya gama Arfa, ya je Muzdalifa ya kwana. In ya gama kwana Muzdalifa, ya je ya yi jifa. In ya je ya yi jifa, ya yi abu ɗaya. Dama abu nawa muka ce ake yi wannan yinin? Abu nawa? Hudu. Mun yi suna a baya. Abu nawa ake? Hudu. Da jifa, da aski, da ɗawafi, da yanka. Don haka in ya je ya yi jifa, ya je ya yi aski ko saisaye, ya yi yanka, sai ya koma Makka, sai ya ɗawafi, baya sa'ayi. Sai kuma Makka ya yi ɗawafi ɗai, baya me? Baya sa'ayi. Wannan shi kenan, wannan ya gama hajji ne. Wannan shi ake ce mana irin aikin hajji. In maimaita? Can in maimaita shi siffa ta ko ta an fahimta? To ta fita, amma zan maimaita da sauri. In ya ɗauko niyya ta ce labbaik Allahumma hajjan, in ya zo Makka mi zai yi? Ɗawafin ɗakin Allah, sai ya je ya yi mai sa'ayi. In ya gama sai ya cire ihrami? A'a, zai zama cikin ihrami ne. Ran 8 ga wata sai ya ɗauki niyya? A'a, dama niyya ta riga ya ɗauko. In ya je Mina ya kwana, ya je Arfa ya yi ni, ya je Muzdalifa ya kwana, ya je ya yi jifa, aski ko saisaye, ya je yanka. In ya je ran sallah mi zai yi? Ɗawafi ɗaya zai yi, banda sa'ayi. Ya riga ya yi sa'ayi ne tun ran farko. In ya ga dama, ran da ya zo yana iya yin ɗawafi ya bar sa'ayi, amma in ya dawo ran 10 ga wata sai ya yi ɗawafi da sa'ayi. Wanda zai ƙirani shine siffa ta biyu. Ƙirani kama yake da ifradi. Daga can zai ce labbaik Allahumma umratan wa hajjan, labbaik Allahumma umratan wa hajjan. Yanzu ya haɗa guda biyu, umra da hajji. Zai zo da abin yanka nai. Shi wancan ifradi babu yanka, babu azumi, komi babu. Babu yanka, babu da ka gama, babu hadaya, babu jini akan ka, babu azumi in kai wancan da farko. Shi kuma mai kirani bai yanka, mai ifradi. Na? Yanka? Ok, na faɗi yanka can? To babu yanka. Mai ifradi bai da yanka. Mai ifradi bai da yanka.
In ya shigo kamar ya shigo Saudiya, ya shigo late kuma ifradi ya ɗauko niyya. Ko da ya shigo kuma an riga an hita Mina. Yana iya wani ɗawafi sai an yi.
Eh, yana iya. Wanda ke zuwa latti ko da ya zo an tafi Mina. In dai an tafi Mina ne, yana iya tahowa ran 8 ga wata ɗin ya yi ɗawafi ne sannan ya wuce. In kuma bai iyawa, ya gaji ko wani abu, sai ya wuce Mina. Da Mina sai ya zo Arfa, ya zo ran 10 ga wata ya yi wancan abin banda yanka, mai ifradi banda yanka. In ɗazu na faɗi ayyukan da ake wannan yini ne banda yanka. A, na faɗi yanka, na faɗi yanka, na tuno na faɗi yadda suka ce. Sai ya bari sai ran sallah sai ya zo ya yi ɗawafi ne da sa'ayi ne. Ba iskali bai shiga ba? Mu ci gaba da kirani? Saka kun can ɗazu na faɗi yanka banda yanka ga mai ifradi. Mai kirani tun ɗaukowa, mai ifradi mi zai cewa labbaik Allahumma hajjan. Shi kuma mai tamattu'i zai ce labbaik Allahumma umratan wa hajjan. Mai kirani umratan wa hajjan. In ya zo zai yi ɗawafi ɗakin Allah, zai yi sa'ayi, zai ci gaba da zama da ihrami ne. Ran 8 ga wata babu niyya, Niyyar can da ya ɗauko ta yi. In ya je zai yi ɗawafi, zai yi sa'ayi, zai ɗawafi, zai yi sa'ayi ran 10 ga wata, zai yi yanka. Shine bambancin su. Zai yi ɗawafi, zai yi sa'ayi, zai yi yanka. Amma bai koma, zai yi ɗawafi, zai yi yanka, bai da sa'ayi ran nan. Bai da sa'ayi ran 10 ga wata. Bai da sa'ayi. Bayan kuma maimaita muku na mai tamattu'i. Mai kirani, mai kirani shi kamar mai ifradi yake. Mai kirani kamar mai ifradi yake. Bambancin su, shi mai ifradi zai ɗauki niyyar hajji ɗai, zai ci labbaik Allahumma hajjan. Mai kuma bai yanka. Mai kirani zai ce labbaik Allahumma umratan wa hajjan, kuma zai yanka. Kawai shine bambanci. Na? Biyu ɗaya ne bambanci. Don haka zai ɗauko niyyar hajjan umra, zai zo ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, ran 8 ga, zai ci gaba da zama cikin ihrami ne. Ran 8 ga wata zai fita Muzdalifa, ran 9 ga wata zai fita Mina, ran 10 ga wata zai je yi, ran 9 ga wata zai yi ni Arafa, ran 10 ga wata zai je jifa, zai yi aski ko saisaye, zai yi yanka, sannan zai je ɗawafi. Sura ta fita yanzu? Da ɗawafi, da ifradi da kirani, da ifradi da kirani, duk siffofinsu kusan nau'i kaɗan ɗaya ne, bancin 'yan ƙananan bambance-bambance na ɗauko niyya da yanka. Mun fahimta? Tamattu'i shi ya fita daban. Shi mai ifradi in ya zo ɗaukar niyya me yake cewa? Hajjan, shi hajji ɗaya zai yi. Shi kuma mai kirani in ya zo ɗaukar niyya me zai ce? To shi mai tamattu in ya zo ɗaukar niyya zai ɗauki niyyar umra kaɗai. Umra kaɗai zai ɗaukar niyya. Zai ce labbaik Allahumma umratan. Kun ga tun daga nan wajen niyya duk uku suna da bambanci wajen niyya ko? Dama wajen niyya ake bambance ayyuka. Shi mai ifradi zai ce labbaik Allahumma hajjan. Mai kirani zai ce labbaik Allahumma umratan wa hajjan. Mai tamattu'i zai ce labbaik Allahumma umratan. Sai ya ɗauko. In ya zo, yadda wancan ya zo zai yi ɗawafi, zai yi sa'ayi. To shi daga nan sai ya yi aski, ya fita cikin ihrami. Yanzu yana iya sa turare, yana iya yankan ƙumba, yana iya sa kaftani da babbar riga da hula da komai da komai. Yana, na?
Su waɗancan ba
Su waɗancan ba aski wannan lokacin. Ba kun ga shi ya fita ya koma kamar wanda a Sokoto ko Kano ko Najeriya, ko ina yana iya tafiya yayi, in yana da mata tai, mata tai ta halatta gare shi, zai iya tafiya ko ina. Shi yanzu ba cikin ihrami aikin hajji yake ba. Don haka ran 8 ga wata zai ɗauki ihrami. Yanzu kun fahimta ko? Yanzu shi mai kirani yana ɗaukar ihrami ran 8 ga wata? Mai ifradi fa? Ai da masu ba su cire ihramin su ba. Babu aski gare su, babu saisaye, babu sa turare, babu kusantar mata, babu komai. Su suna nan cikin yanayin aikin hajji. Amma shi mai tamattu'i, shi duk zai yi komai. Don haka ran 8 ga wata sai ya sake ɗaukar niyyar aikin hajji. Sai ya ɗauki niyyar aikin hajji, sai ya kama hanya ya tafi. Duk abin da muka ce su yi zai yi, amma ran 10 ga wata shi zai yi wani sa'ayi. Bayan ya yi ɗawafi zai koma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Don haka shi sa'ayi nawa ya yi? Biyu. Ya yi sa'ayi radda ya zo saboda wannan sa'ayin da ya yi na wannan umra ne. Sannan ya yi mai? Ya yi sa'ayi na hajji daban. Don haka ya yi shi mai tamattu'i wanda ya yi umra daban, ya yi hajji daban. Shi kuma mai kirani wanda ya haɗe su gaba ɗaya. Don haka lokacin da ya zo ya yi wannan sa'ayi, wannan sa'ayin da ya yi shi shine na hajji da umra. Don shi ran 10 ga wata ba zai maimaita sa'ayi ba. Wanda ya yi wani irin aikin hajji kenan? Kirani. Ya fita yanzu? Wanda ya yi ifradi zai ɗauki, wa alaikum salam.
Kamar yadda kace mai ifradi zai yi sa'ayi, abin nan, sa'ayi.
Ran farko.
Jinkirta shi daga baya.
Yana da damar jinkirta shi, yana da damar jinkirta Shi ma yana da damar jinkirta shi idan ya samu uzurin jinkirtawa.
Mai kirani.
Kawai abin da ke su gani, su kowane sun mai ifradi da mai kirani ɗawafi biyu sa'ayi ɗaya. Mai tamattu'i ɗawafi biyu sa'ayi biyu. Da mai kirani da mai ifradi da mai kirani da mai tamattu'i za su yanka. Mai ifradi shi kuma ba zai yanka ba. Don haka kowane su akwai inda ke haɗuwa da wani. Yanzu da mai kirani da mai tamattu'i suna da yanka, mai ifradi ne bai da yanka.
Da mai ifradi da mai kirani suna da sa'ayi ɗaya ɗai, mai tamattu yana da sa'ayi biyu. Yanzu ya shi ne kaɗai bambanci, babu bambanci in ba shi ba. Duk shi mai tamattu shi ya su bambanci, shi da zai cire kumba, zai yi aski, zai sa turare, zai kusanci mata ta, zai yi shi komi ya zama kamar wanda a Kano ko wanda a Sokoto ko wanda a ko'ina. Shi yanzu ya fita cikin ihrami, yanzu shi bai shi kuma mai ifradi da mai kirani suna nan cikin. To kaga ya ce babu bayani wujuhil ihram wa annahu yajuzu ifradul hajji wat tamattu wal qiran. Don haka duk waɗannan guda uku suna halatta kowanne kai, inda malamai suke da saɓani cikin su wahi falala. Yanzu duk kun fahimci huskokin da aka yin su? Wani sati suna yi tambaya, kuma tambaya ita za ta sa mu ci gaba ko mu tsaya mu maimaita karatun yau insha Allah. Don haka yanzu mun fahimci waɗannan babu iskali. To yanzu abin da malamai ke saɓani cikin su wafi kuma cikin su wani annabi yayye sallallahu alaihi wasallam, wannan doguwan magana ce. Qadi Iyad cikin sharhin Sahih Muslim ya ce Abu Ja'far Tahawi ya rubuta shafi 1000 akan tabbatar da ga wanda annabi yayi. Wata malamai duk sun yi saɓani cewa wanne annabi yayi cikin su, kowanne akwai wanda ya rinjaye suwa. Daga kowanne yana ganin nashi ya fi domin yana ganin shi annabi yayi, kuma duk ruwayoyi ne suka zo. Hadisin na Aisha da za mu karanta yau, hadisi guda nawa ne muka ce muku? 25. Zamu cikin hadisin na Aisha akwai in ta tabbatar da annabi sallallahu alaihi wasallam kirani yayi, akwai in ta tabbatar da annabi sallallahu alaihi wasallam ifradi yayi. Inda Malikiya da Shafi'iya suna cewa ifradi yafi, bai risala ya cewa wal ifradu bil hajji afdalu, ifradi shi yafi. Sadaka suna cewa inda Malikiya da Shafi'iya cewa ifradi shi yafi. Inda Hanabila suna cewa tamattu'i yafi, amma saboda annabi sassan ya umurta a yi shi. Inda Hanafiya suna cewa kirani yafi domin shi annabi ya tabbatar daga ƙarshen lamari ya koma yayi. Ku kiyaye waɗannan zantukan guda uku. Wake cewa ifradi yafi? Malikiya dawa da Shafi'iyya. Wake cewa tamattu'i yafi? Wake cewa kirani yafi? Don haka Malikiya da Shafi'iyya su suke cewa ifradi shi yafi. Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti cikin Suratul Hajj, cikin Adwa'ul Bayan tafsirin su, shi ma ya tabbatar da haka cewa lalle ifradi shi yafi. Ya faɗi hujjoji da yawa gaske wanda na gaya muku sai da Ashuraim limamin Makka ya keɓance shi wani littafi da ake ce Makhalisul Juman na aikin hajji. Duk ya ɗauko shi daga tafsirin Suratul Hajj na Adwa'ul Bayan na Muhammadu Aminu Shankiti. Sheikh Nasiruddin Albani shi kuma yana tare da Hanabila cewa lalle tamattu'i ya fi. Shi har cewa babu ma ifradi ma, akwai babu ifradi kawai. Babu shi. Duk za mu karanta wasu riwayoyi da ke tabbatar da abin da kowane suke faɗi. Shi hujjar Malikiya da Shafi'iyya wanda Muhammadu Aminu Shankiti ya tabbatar shi ne cewa bayan annabi sassa ya wuce, Sayyidina Abubakar gaba ɗaya ifradi ya yi, Sayyidina Umar gaba ɗaya ifradi ya yi, har Sayyidina Umar ma yana hana a yi tamattu'i ifradi, Sayyidina Uthman gaba ɗaya ifradi ya yi, Sayyidina Ali an samu ya yi ifradi ya yi tamattu'i ya yi, amma Sayyidina Abubakar gaba ɗaya ifradi ya yi lokacin shi, kuma duk sahabbai na nan. Sayyidina Umar gaba ɗaya duk hajjujin da ya yi ifradi ya yi, Sayyidina Uthman gaba ɗaya duk hajjujin da ya yi gaba ɗaya ifradi ya yi. Ya ce wannan muwazabar wa'annan akan haka shi ma dalili ne mai ƙarfi na cewa wannan shi ya fi. Cewa ifradi ya fi shine mazhabar wa kakkumanta, saboda ba mu gama karatun nan yau, yi za mu yi mu ci gaba. In an manci na yau, ɗorawa da ya kamata mu yi sati mai zuwa ba za ta samu a matsayin ɗorawa ba, sai kasance abu ya koma an mance. Don haka da Imam Malik da Imam wa suke ganin cewa Imam Shafi su suke ganin cewa ifradi ya fi. Wake ganin tamattu'i ya cikin mallamai na wannan lokacin masu ƙarfi wake ganin haka? Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti ko wanda yake ɗaya tamattu'i cewa ya fi mazhabawa ce Hanabila, wake goyon bayan ta wannan lokacin sosai, wani cikin wanda suka shahara sosai Sheikh Nasiruddin Albani ko ya rubuta Sifatul Hajji kamar ta Sifatul Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan su wake ganin kirani ya fi? Hanafiya. Yanzu karatun da za mu yi yau na hadisai 25 ko mun wuce lokaci insha Allah sai mun yi su. Zai gaya muna hadisin na Aisha ne kadai, riwayar na Aisha.
Cewa wani hajji annabi ya yi. Don haka yanzu shi nake so ku mai san hankali. Dama na ce muku a saƙon yau guda biyu ne. Na farko mu fahimci siffofin hajjin guda uku da wanne ya fi, inda kowa ga wanda yake ganin wanda ya fi, mun gama da wannan. Yanzu muna magana wanne ya fi, wai muna magana wanne annabi ya yi. To gaba ɗaya cikin hadisi na Aisha ɗaya za mu karanta yau, kuma shi ma na Aisha hadisin ta zai gaya mana annabi guda biyu ya yi. Wani lokaci ta ce ga wanda ya yi, wani lokaci ta ce ga wanda ya yi. Kafin in gaya muku me wasu malamai suka ce na jam'i tsakaninsu. Don haka za mu fara karatun hadisan. Ya ce kila sai mun karanta kowane hadisi. Kila hadisan da ba za mu karanta ba cikin 25 kaɗan ne wanda za mu abin nan, amma duk hadisin da ke da wata ma'ana wadda za ta ƙara muna zan fi suwa. Imamu Muslim ya ce haddathana Yahya ibn Yahya at-Tamimi qala qara'atu ala Malik an ibn Shihab an Urwata an Aisha. Yanzu wannan hadisin na Aisha za mu karanta guda 25. Wannan hadisin wane cikin su? Urwa, cikin ɗalibanta. Warwaito daga Nana Aisha a wannan hadisin. Urwatu bin wa ake ce mai? Sadaka yanzu ko cikin hadisan na Aisha tun har 25 ne, akwai hadisin da za mu ce wannan hadisin Urwa ne, za mu zo hadisin Amra, za mu zo hadisi, amma dai yanzu hadisin Urwa ne. An Aisha radiyallahu anha annaha qalat kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ama hajjatil wada. Yanzu na Aisha ke ba da labari, yanzu ga mun kama hanya aikin hajjin. Ta ce mun hito da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin hajjatul wada, hajjin bankwana. Fa ahlalna bi umratin, sai muka ɗauki ihramin umra. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ihramin umra na me kenan? Tamattu'i kenan ko? Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man kana ma'ahu hadiyun falyuhilla. Da aka kai Makka bayan mun ɗauko ihramin umra, sai annabi ya ce duk wanda ya zo da hadaya falyuhilla bil hajji ma'al umra, to ya maishe ta hajji tare da umra. Wani iri ne a hajji tare da umra? Kirani. Abinda ban gaya muku ba, kauli mafi inganci shine ƙarshen lamari annabi ga kirani ya koma. Ƙarshen lamari annabi kirani yayi. Na faɗi haka ko? Ƙarshen lamari annabi kirani yayi, amma yanzu wani niyyar wani hajji ne ya ɗauko, shine hadisai suka sha bamban. Kaga yanzu mazhabar Hanafiya ta fito ko? Sai annabi sassa ya ce man kana ma'ahu hadiyun falyuhilla bil hajji wal umra. Yanzu an ɗauko niyya da can, yanzu mi annabi ya ɗauko niyya da can? Nana Aisha ce mun ɗauko niyyar umra. Da muka zo Makka sai annabi ya ce to duk wanda yake da hadaya, wanda ya zo da akuya ta, ya zo da rago ne, ya zo da, yanzu kaga ba mai iya taya da akuya ce da rago ne ya sa shi cikin jirgi ko ya sa cikin bus. Amma ka tuna lokacin da raƙumansu suke bisa tafiya, da haka mutum ya jawo akuya ce, an jawo awaki suna gaba. Sai annabi wanda ya ce wanda ya zo da hadaya ta ya mai suwa falyuhilla bil hajji ma al umra thumma la yahilla hatta yahilla minhuma jami'an. Sannan ba zai fita ciki ba, wata in ya gama umra ba zai fita ba yayi kamar mai tamattu'i, sai ya fita da umra da hajji gaba ɗaya ran 10 ga wata kenan. Qalat faqadimtu Makkata wa ana ha'idun, tace sai ni zo Makka ina haila, lam atuf bil baiti, ni ban yi dawafin ɗakin Allah ba tunda ko da ni zo ina haila. Wala baina Safa wal Marwati, ban yi dawafi tsakanin Safa da Marwa, ban yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Fa shakautu dhalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai na kai ƙara ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce in quvira asaki wamtashiti, ki kwanci kanki sannan ki shace shi, wa halli bil hajji, sai ki yi hajji, wa da'il umrata, ki bar umra tunda umra ta wuce ki yanzu. Yanzu kun fahimta? Kila ba za mu yi 25 ba kila. Saboda akwai abubuwan da nake so ku fahimta. Duk na so mu yi sauri mu wuce wasu abubuwa don a fahimci wani, amma bai kan muki ba buƙatar sauri tunda mun saba sauri nan, mun saba karanta 50. Yanzu na Aisha a hadisin Urwa ta ce mun ɗauko niyyar umra. Zaka Allah kalla ita zaka ce ta ɗauko niyyar tamattu'i ko? Na zo ta yi umrarta, in ta gama ta, duk matan annabi haka suka yi, su zo da umra, in an gama a yi tamattu'i. Da suka zo sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya taho da hadaya ta yi, wanda ya ɗauko hadaya ta yi, to in ya haɗe ya yi ƙirani, kuma ya daidai da annabi sallallahu da Abubakar, dukkaninsu sun ɗauko shi. Sannan Abubakar shi ko shi muwafaka da ke da annabi sallallahu, ko bacci ɗaya ya tashi aka diba aka yadda annabi ya yi haka ya yi kawai. Yanzu shi annabi sallallahu shi kanshi zai faɗi nan gaba cewa sadda aka ɗauko bai san zai ce a yi haka ba. Sai da aka ɗauko ihramin daga Zulhulaifa, daga miƙati, bai sai an zo Makka zai umarci sahabbai su canza.
Akan yadda yake umurta sahabbai su canza su yi kaza. To amma da ya zo sai ya ce to duk wanda ya zan ya taho da hadaya tai daga Madina, ya taho da hadaya tai, to yanzu ya haɗe hajji da umra ya yi wani iri kenan, kirani. Sai ya daidai da shi ma annabi ya taho da hadaya tai, shi ma sayyidina Abubakar ya zo da hadaya tai. Wannan kawai ina son gaya muku muwafaƙar sayyidina Abubakar da annabi sallallahu alaihi wa sallam. To ita kuma na Aisha da ya kamata ta yi dawafi, bata taho da abi, ita bata taho da hadaya ba. Don haka ya kamata ta yi dawafi, ta yi sa'ayi, sai ta fita cikin ihrami. Kenan za ta yi wani iri tamattu'i kamar da mata annabi haka suka ɗauko. To amma ko ta zo tana haila, wanda ka haila ba zai shiga masallaci ba ya yi dawafi. Don haka sai ya faɗi, sai ba ta yi dawafi ba, ba ta yi sa'ayi ba. Don haka sai annabi ya ce mata in ƙudira a saki, ki kwance kanki, wamtashidi, ki shace shi, wa ahalli bil hajji, sai ki ɗoki niyyar hajji yanzu, wa da'il umrata, ki ba umra ta wuce ki. Don haka ita wani iri ne za ta yi yanzu? Ahsantum, ifradi za ta yi. Ita ifradi za ta yi, kuma ita za ta ɗauki nata ifradi tun sai 8 ga wata. Misali ta ɗauko niyyarta, amma za ta fara ayyuka ne sai 8 ga wata za ta fara fita Mina. Ita yanzu ba ta yi ɗawafi ba, ba ta yi sa'ayi ba. Ƙalat, sai ta ce fa fa'altu, sai na aikata haka. Falamma qadayna al-hajja, lokacin da muka gama aikin hajji, arsalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman ibn Abi Bakr ila Tan'im, sai annabi sai ya aika ni tare da ƙanina Abdurrahman bin Abi Bakar dan uwana, muka je Tan'im. Tan'im shine wata unguwa wajen Makka. Fa atamartu, sai ni ɗauko niyyar umra, sai ni zo ne umra. Kaga yanzu ita ta yi wani nau'in tamattu'i, wani nau'in hajji da umra, amma nata daban ne, wanda aka fara yin hajji sannan a yi umra daga baya. Mun fahimta ko? Yanzu ita wanda ta yi wanda aka fara yin hajji sannan a yi umra daga baya, amma saboda me? Saboda tana da uzuri da lalura. Zaka yanzu wanda adda uzurin lattin biza, wanda adda re-entry visa, wanda adda sai nan ya samu tahowa ran kaza, duk yanzu yana da kuduwa yadda na Aisha ta yi ko? Haka yanzu wannan na Aisha bai cikin tsarin mu guda uku da muka faɗi ko? Don kai ya rikita ku. Shi ta da ake za a yi umra a gama sannan a yi hajji. Ita kuma na Aisha saboda tana uzuri sai ta fara yin wani iri hajji sannan ta dawo ta yi umra. Faƙala, sai ya ce hadhihi makana umratuki, wannan ya yi daidai makana umratuki, daidai umrarki waccan da ta kubce miki ta farko kin ranka. Ya kamar mutum ne ya zo yana son ya yi nafila kafin a tadda sallah, sai ya iski an tadda sallah, sai ya shiga sallah, an gama sai ya yi nafilat. Yanzu wannan misalin ya yi daidai ko? Ita na Aisha haka ta yi, tamattu'i ne ta yi wanda umra aka fara yi sannan aikin hajji, amma saboda uzurinta ita sai ta fara mai aikin hajji. Fatafa alladhina ahallu bil umrati bil baiti wa bis safa wal marwati, wa'anda suka ɗauki niyyar umra sai suka yi ɗawafin ɗakin Allah. Yanzu tana magana da aka iso Makka, suka yi ɗawafin ɗakin Allah da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, thumma hallu, sannan suka yi tahlili, suka fita cikin ihrami. Su ne waɗanne iri mi suka ɗauko waɗannan kenan? Tamattu'i ko? Thumma tafu tawafan akhara, sannan suka koma yin wani ɗawafi ran 10 ga wata, ba da an raja'u min Mina li hajjihim, bayan sun dawo daga Mina na hajjin su ran 10 ga wata. Fa amma alladhina kanu jama'ul hajja wal umra, wa'inda suka yi hada hajji da umra, inna ma tafu tawafan wahidan, sun yi tawafi ɗaya, tana nufin sa'ayi. Na ana cewa tawafu bayna safa wal marwa tana nufin sa'ayi. Don haka yanzu waɗanda suka yi tamattu'i sun yi hajji, sun yi sa'ayi nawa ne kawai? Ɗaya, ran da suka iso. Su kuma da suka yi tamattu'i suka yi ɗawafi da sa'ayi ran nan, sannan suka dawo suka sake ɗawafi da sa'ayi. Don haka yanzu na? Ban fahimta ba. Can tamattu'i ne wanda suka yi tamattu'i sun yi ɗawafi da sa'ayi ran nan, sannan suka koma dawo ran 10 ga wata suka yi ɗawafi da sa'ayi. Wanda kuma suka yi ƙirani, wanda suka yi ƙirani cikin hajji da ta faɗi, suka yi ɗawafi da sa'ayi guda ran 10 ga wata, ba su koma sa'ayi ba. Shi take nuna da ɗawafi. Don haka bai in maimaita hadisi na Aisha, wannan na Urwa.
Malam, ciki dai kamar bayan sun ɗauko ya ce musu wanda ya zo da hadaya ya yi kaza. Kenan yana halatta mutum bayan ya ɗauki kalar wanga ya walwale kuma.
Ya yi kalar wanga, shine wajawazu idkhalil hajji alal umra.
Yana halatta bayan ka ɗauki wannan ka canza ka koma yin wani. Yana halatta. Bismillah.
Kamar yanzu
Duk tambayar da baku fahimta ba game da wannan hadisi ku yi, kuma zan kuma maimaita shi. Da in kun fahimci wannan hadisin duk sauran za su shigo mana da sauƙi.
kamar yanzu saboda uzuri ta gabatar da hajji sannan daga baya ta yi umra.
Eh.
Kamar wanda ya yi da niyyar umra sai rashin lafiya ta kan masa.
Wanda ke da
Da rashin lafiya, kamar mai rashin lafiya. Bayan ya ƙila da sauƙi ta yi aikin hajji, daga baya yana iya umra.
Eh, yana iya duk wani uzuri, ko uzurin haila ne, ko uzurin nifasi ne, ko uzurin rashin biza ne, ko uzurin shiga latti ne, ko wani uzuri ya kama kana iya yadda na Aisha ta yi. An ɗaukai babin uzuri kawai ya kama an yi. Duk wani tambaya daga ku cikin wannan hadisin. Na'am.
Shi mai ifradi ba mace na umra ta yake ba.
Babu umra, bai da umra shi mai ifradi gaba ɗaya bai da umra. Shi muka faɗi mai ifradi shi bai da umra, hajji kawai yake. Don shi a cewa ifradi kaɗaitawa. Watan ba gani su biyu biyu suka yi, in ka ce ƙirani, me a ƙirani? Haɗawa. Ba shi ce annabi sassan ya hana ƙiranu tamri ba. Yanzu misali an kawo dabino, an kuna baƙi aka kawo muku dabino ku ci. In ka haɗa biyu ka ci, shi ake ce ma ƙirani. Sai a ce annabi ya hana in kuna da yawa kuna ci sai dai kowa ya ɗauki guda guda. Da haka ko nama aka kawo kuna ci baka ɗaukar biyu. Duk abin da aka kawo ɗaya ɗaya ne, in kuna da yawa annabi ya hana ka haɗa biyu ka ɗauka. Amma me aka ce mu haɗa biyu ɗin ƙirani. Don haka yanzu shi mai ƙirani ya haɗa biyu. Mai tamattu'i biyu ya yi amma ya ji daɗi, tamatta'a ya ji daɗi bayan ya gama na farko ya sa turare ya yi wanka ya yi aski. Sai shi kuma sai aka sa mai suna daga tamattu'i. Shi ma mai tamattu'i ya ƙirani ya yi ƙarana ya haɗa biyu, amma saboda ya yi tahalili tsakaninsu sai aka ɗauki sunan wannan jin daɗin da ya yi tsakani sai aka ce tamatta'a ya ji daɗi. Shi kuma wancan a haɗawa aka ɗauki suna ne aka ce mai ƙarana, aka ce mai ya yi ƙirani. Shi kuma mai ifradi daga guda ɗaya aka ce ifradi fardun ɗaya, abu ɗaya ya yi shi don ya bambanta tsakaninsu a gane wannan mai ƙirani biyu ya haɗa, wannan mai tamattu'i shi ma biyu ya haɗa amma ya ɗauki hutu tsakani. Bismillah.
Na'am, kenan su annabi ko da suka iso Makka babu sauran lokaci ne, shi yasa ya ce ita ta jinkirta umarta.
A'a, jininta bai ɗoke ba ne. Ba jininta bai ɗoke ba. Ai ita haila bata kama ta ba sai kusan za a shiga Makka. Don shi ne bayanin da wajen mai nifasi ya haɗa da mai haila. Ita ko da aka zo ɗaukar ihrami lahiyar talau take ba ta da matsala ta ɗauka. Sai da aka zo an tsaya wani waje za a shiga Makka, kafin a shiga garin Makka kaɗan sai haila ta zo mata. Don haka aka yi zaman da aka yi Makka aka gama bata gama hailarta ba. Don haka sai ta ɗauki hajji sai ta tafi. Bayan ta dawo, tuna dawowa ga hanya ta samu tsarki. Za mu je da ta samu tsarki zai zo yi mana bayani. Don haka ta zo sai ta ga cewa to kowa ya tafi da biyu, ita yanzu za ta yi ifradi ɗai. Sai annabi ya ce ya ishe ki, ta ce a'a za mu zo in ta ce a'a bai ishe ta ba. Sai annabi ya aika ta da Abdurrahman suka je suka zo.
To misali malam, ko da aka iso Makka ɗin irin ɗaya ga wata.
A'a, wacce maka ɗaya ga wata aka yi su Makka?
Ba misali na ce ba.
A'a, ba misali ba ne. Ok, yanzu ba scenario Aisha ba, wani scenario daban ke kawo muna. Eh, misali.
Misali ta ɗauko tamattu sai sun ka iso misali ɗaya Makka ɗaya ga wata misali.
Eh. Makka. Eh.
To tana iya jira har ta yi tsarki.
Yi. In ta samu dama ko da suka iso Makka bayan kwana biyu ba hita mina ba sai jini ya ɗoke. Shikenan ta koma kamar sauran mai tamattu, za ta je ta yi sa'ayi, ta yi ɗawafi, ta yi sa'ayi, ta yi duk abin da aka ta hita cikin ihrami, shikenan. Amma yanzu wadda uzuri ya kai mata har 8 ga wata.
Assalamu alaikum. Malam, kamar ƙarin haske nake buƙata. Kamar Aisha radiyallahu anha ta nuna cewa sun ɗauko tamattu'i. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su canza zuwa ƙirani wanda ke da hadiya. To amma ƙarshen hadisin kamar ya nuna wasu daga cikin sahabbai sun yi tamattu'i.
Yi. To ai tamattu'in ne ya buƙaci a yi. Yanzu misali kafin zuwan musulunci babu tamattu'i. Kafin zuwan musulunci ifradi ake yi. Da aka zo sai annabi sassa yana son ya sa tamattu'i. Sai ya ce masa habbai duk wanda ya zo da hadaya ya tsaya kirani, wanda bai zo da hadaya ba ya juya ya yi tamattu'i.
Ya yi umra kawai.
Eh, ya mai shi ta umra kawai. Da can ko niyyar mi ya ɗauko in ya zo nan yanzu ya mai shi ta umra kawai ya tamattu'i. Sahabbai ba su ji daɗi ba, ba su suka suka an suka yi suka za mu ji mu hadisin. Sai suka daɗe ba su yi ba. Har annabi hasil ya zo ya gaya ma ɗaya daga cikin ummatu min na ce masa sahabbai su yi kaza ba su yi ba.
Har yake cewa ni ma da ba na taho da hadaya ba, da haka nan zan yi. To har wani ke tambaya ta, yanzu Annabi adakhala al-umratu fil hajji, yanzu umra ta shiga hajji, za a dinga tamattu'i kenan? Sai ya ce na'am. Sai ya ce ali hadhal ami am lil abad? Sai ya ce bal lil abad, har abada. Sai Albani da wasu suka fahimci cewa to har abada an koma tamattu'i za a yi kenan. Sai su kuma suka ta sai su kuma waɗanda suka fahimci cewa har abada akwai tamattu'i yanzu an shigo da shi, amma dai bai hana akwai ifradi da kirani ba. Muhammadu Aminu Shinqiti yana ansa wannan, zaka ji daɗi in ka fara karanta Sifatu Hajjin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Sheikh Nasir Albani, sannan ka karanta na Muhammadu Aminu Shinqiti, in yana bada ansa wa'annan abubuwan zaka ji daɗi, zaka ji daɗi, sai ka yi ta jin daɗi sosai irin yadda duk ya walwale abin da kake tunani. Yanzu zan maimaita wannan hadisin, amma cikin wannan hadisin duk abin da kuke da shi na tambaya, saboda na fahimci wannan hadisin shine foundation, daga gare shi za mu ɗora. Bismillah.
Akwai tambaya guda biyu. Nan dangane da umarar Aisha. Umarar da ta yi. Mun samu iskali 2018. Maka bayan ƙara aikin hajji mun je da ƙarshe. Muharram ta shigo. Muna Makka. Wasu suka ce akwai hadisin da Aisha ta umara. Sai wa'annan ɗauke suka je Tan'im. Suka je suka ɗauko umara, suka ce wannan hadisi shi
Wannan yana cikin matsalolin da za mu tattauna cikin wannan babin, amma ban so in kawo ta don matsalolin su yawa tun daga farko. Da gangan ni batta sai can hadisi na zan yi ta. Akwai ta cikin wannan hadisin, amma ban son in yi ta.
Na biyu, arsalani ma Abdurrahman. Ya nuna kenan ita mace zuwa umara
Eh, yayi kyau, yayi, shi ma duk wanda za mu yi sai can. Yanzu kawai na takaita matsalolin da nake so. Wasu sai mun na tabbata an fahimta, mun kai wajen hadisi na 24 sannan in hito da su. Duk hadisin na Aisha ne za mu karantawa yanzu har hadisi 25. Wata tambaya da take cikin wannan hadisin, eh.
Ita Nana Aisha ifradi ta yi ko tamattu ta yi?
Tamattu'i ta yi mai wata siffa daban ko? Siffar da sai an gama hajji sai da a yi umra.
Malam, wanda ya yi kirani sai rashin lafiya ta kama shi bai samu yin umra ba a farko, sai daga baya bayan ya gama aikin hajji, shi yana da damar ya ɗan jinkirta ba ya cire tufafin shi na abin ga na harami, sannan bayan 'yan kwanaki ya umra?
A bai cire tuwahin ihrami. Duk wanda ke jin tsoron rashin lafiya ta kama shi, mun faɗi yadda yake. Fa in habasani habisun fa mahilli haisu habastani. Zai ɗauki, zai sharɗanta in rashin lafiya ta kama shi kenan ya fita, bai iya ci gaba. In kuma lokaci ya basuwa da yana iya canzawa daga wani nusuki zuwa wani nusuki, yana iya canzawa daga wani nusuki zuwa wani nusuki. Amma dai yanzu wannan basic foundation nake so kowa ya fahimta. Don haka zan koma karanta hadisin in fassara. Imam Muslim ya ce wa haddathana Yahya ibn Yahya at-Tamimi qala qara'tu ala Malik an ibn Shihab an Urwata an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ama hajjatil wada'i fa ahlalna bi umratin. Tace mun hita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin wane daga Nana Aisha? Urwa. Yake yanzu hadisin Urwa ne. Yanzu ko bancin shi na Urwa, Urwa za mu karanta sai mun gama na Urwa sannan mu shiga na wani. Don haka kila in mun samu lokaci mu gama na Urwa ɗin ɗaya cikin na Aisha ba sai mun 25 ɗin ba. Na Urwa ya kai guda 10. Ya ce kharaja ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajjatul wada. Mun hita tare da Annabi sallallahu alaihi shekara hajjatul wada. Fa ahlalna bi umratin, sai muka yi doki umra, muka yi niyyar umra. Don haka wani irin hajji kenan za su yi? Tamattu'i ko? Yanzu muna magana, yanzu ku tsaya ku ji. Yanzu abin da ya auku lokacin ɗaukar niyya duk canzawa yayi ba an isa Makka. Yanzu ku fahimci wannan ƙa'idar don ta ƙara sauwaƙe muku. Yanzu su da suka zo ɗauka niyya, niyoyin da suka ɗauka gaba ɗaya da aka je can komi canzawa yayi da aka je Makka. Yanzu ku fahimta ko? Don haka yanzu muna magana ne aka ɗauka nan, in an je can kuma mu ji wanne za a yi. Sai muka yi niyyar umra. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zuwa isa Makka. Sai ce man kana ma'ahu hadiyun falyuhilla bil hajji wal umra. Duk wanda yake ya jawo hadaya tai to ya ihlali da hajji da umra, ya kirani. Wanda yake da akuya ta ya zo, da rago ne ya zo na yanka. Thumma la yahilla, sannan kada ya fita cikin ihrami hatta ya hilla minhuma jami'an, sai ya fita daga hajji da umra gaba ɗaya. Ran nawa ga wata? Ran 10 ga wata. Ƙala sai na Aisha ta ce faqadimtu makkata, sai ni zo Makka, wa ana ha'idun, ko da ni iso Makka ina haila. Lam aquf bil baiti, Ban yi dawafi ɗakin Allah ba, wala baina Safa wal Marwa, ban yi dawafi ba tsakanin Safa da Marwa. Domin na ina son gane cewa sa'ayi shi ma na ce mai dawafi. Tace lam aduf bil baiti wala baina Safa wal Marwa, ban yi dawafin Ka'aba ba, ban yi dawafin tsakanin Safa da Marwa ba. Wanda shi waƙa yin dawafi da sa'ayi ya hita mai tamattu'i ko wanda suka ɗauko umra. Fashakautu dhalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na kai ƙara haka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga ina ɗauko, ga halin da nake ciki. Fa qala, sai ya ce in udhira asaki, ki kwance gashin kanki, wamtashidi, ki shace kanki, wa halli bil hajji, ki ɗauki niyyar hajji, wada il umrata, ki ba umrat. Ƙala, sai ta ce don haka yanzu wanne za ta yi? Fa fa'altu, sai na aikata. Don haka wanne za ta yi kenan? Ifradi kenan ko? Falamma qadayna al-hajja, lokacin da muka gama hajji, arsalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma Abdurrahman ibn Abi Bakar ila Tan'im. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ni da dan uwana Abubakar bin Abdurrahman, muka je Tan'im wajen Makka. Fa atamartu, sai ni wata umra. Don haka yanzu na yi me kenan? Ya kasance umra da hajji ta hada. Fa qala, sai ya ce hadhihi makana umratiki, wannan madadin umrarki da ta kubce miki daga farko. Fatafa alladhina ahallu bil umrati bil baiti wa bis Safa wal Marwati, wa'anda suka ɗauko niyyar umra masu tamattu'i kenan, sai suka yi ɗawafin ɗakin Allah. Ta dawo muna waɗanda suka ɗauko suka yi ɗawafin ɗakin Allah sadda suka iso kenan, suka yi ɗawafi tsakanin Safa da Marwa, thumma hallu, sannan suka kwance ihrami. Baka wani iri ne kenan? Tamattu'i. Thumma tafu tawafan akhara, sannan suka koma wani ɗawafi. In ta ce ɗawafi, kuna ɗawafin ɗakin Allah da sa'ayi. Suka koma yin wani ranar 10 ga wata. Don haka yanzu su ɗawafi nawa suka yi? Biyu. Ɗawafi biyu, sa'ayi biyu. Ba'ada an raja'u min Mina, bayan sun dawo Mina, li hajjihim, suka yi shi saboda hajjinsu, tunda wancan da suka yi na farko na mene suka yi? Na umra. Wa amma alladhina kanu jama'ul hajja wal umra, amma waɗanda suka haɗa hajji da umra suka yi kirani, fa inna ma tafu tawafan wahidan, sun yi ɗawafi ɗaya ne na ɗakin Allah da Safa da Marwa radda suka izo. Radda suka dawo ran 10 ga wata, ɗawafin ifada kawai suka yi, ɗawafin ɗakin Allah, ba su yi sa'ayi tsakanin da Marwa ba. Haka ma tafu bai na Safa wal Marwati. Mun fahimci wannan hadisin? Tunda na gaba shi ma ƙarin bayani ne akan shi, mu karanta.
قال وحدثنا عبد الملك بن شعيب بن الليث قال حدثني أبي عن جدي قال حدثني عقيل بن خالد عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام حجة الوداع، ومنا من أحل بعمرة ومنا من أحل بحج، حتى قدمنا مكة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحرم بعمرة ولم يهدي فليحلل، ومن أحرم بعمرة وأهدى فلا يحل حتى ينحر هديا، ومن أحل بحج فليتم حجا. قالت عائشة رضي الله عنها: فحضت فلم أزل حائضا حتى كان يوم عرفة، ولم أهلل إلا بعمرة، فأمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أنقض رأسي وأمتشط وأحل بحج وأترك العمرة. قالت: ففعلت ذلك حتى إذا قضيت حجتي نعم بعث معي رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن بن أبي بكر، وأمرني أن أعتمر من التنعيم مكان عمرتي التي أدركني الحج ولم أهلل منها.
Ɗayyib, yanzu cikin wancan hadisin da ta wuce ta ce Annabi sassan ya ce ta kwanci kanta ta shace ko? Shi ma wata matsala ce mai muhimmanci. Na gaya muku hajji matsaloli gare da yawa waɗanda ma ba su shafi aikin hajji ba. Nan shi kuka ji an ce Abu Jafar da ya buta shahi 1000, shahi 1000 yawa gare su. Eh, shahi 1000 yawa gare su. Yanzu wannan Muslim naku gudan babba shahi nawa ne na ƙarshe? Shahi 1000, shahi 1000 volumes volumes ne. Shahi 1000 yawa gare, yawa gare dukkan kawai matsala ɗaya cikin aikin hajji. A ce an rubuta kaza na? To, kaga 1000 yawa gare shi dukkanin shi akan aikin hajji. Haka 1000 kamar girman Sahih Muslim kenan. Ɗayyib, yanzu ku biyo mu. Ɗazu a wancan hajji ta ce ta kwanci gashin kanta ta shace ko? Ba yanzu zan magana ce ba, kila sai sati mai zuwa. Amma kan in ce muku ai kun ji ya taɓa cewa ta kwanci an ku ce ai kun manta, don shi ne to muku matsalar. Amma don kan matsaloli su yawa, don shi ne ta aje wasu sai can gaba. Don haka yanzu akwai maganar shaci kai, a kwanci kitso da shaci kai ko?
To shikenan, yanzu mu ci gaba. Yanzu ku aje ta gehe, ba magana ta muka yi ba yanzu. Can gaba za mu magana ta don dai ka kumanci da ita ne. Imam Muslim ya ce wa haddathana Abdul Malik bin Shu'aib bin Layth qala haddathani abi Shu'aib bin Layth kenan an jaddi Layth bin Sa'ad, Layth bin Sa'ad kenan qala haddathani Uqail an Khalid an Ibn Shihab an Urwa ibn Zubair. Har yanzu hadisin Urwa ne ko? Kun ga da in mun karanta hadisi irin wannan wucewa muke yi, amma yanzu saboda lafuzzan da a ciki sai an haɗa wannan lafazi da wannan lafazi ma'ana ke tashi. An Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat, Nana Aisha Allah ya yarda ita ce, kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ama hajjatil wada. Yanzu mun dawo farko ko? Tace mun hito tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekarar da muka yi hajjatul wada. Faminna man ahalla bi umratin, cikin mu akwai wanda suka ɗauki ihlali, suka ɗauki niyyar yin umra. Wani irin nau'in haji za su yi kenan? Tamattu'i. Wa minna man ahalla bi hajjin, cikin mu akwai wanda suka ɗauki niyyar aikin hajji, su wani irin za su yi kenan? Ifradi. Hatta qadimna makkata, har sai da muka zo Makka. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da ku kiyaye abin da gaya muku ɗazu, abin da aka ɗauko daban, abin da ya canza bayan ya iso daban. Kai yanzu in ka tayi da ka samu irin wannan in ba uzuri ya kama ka ba, amma su sun samu wannan, zaka yi uzuri ya kama ka, kai yanzu zaka iya ɗauko tamattu'i mafi yawa 99% wanda ya ɗauko tamattu'i, tamattu'i ne zai yi, wanda ya ɗauko ifradi, ifradi ne zai yi. To amma yanzu su na farko an samu abin da aka ɗauko an zo daga baya aka canza. Ta ce wani mu ya ɗauko umra, wani mu ya ɗauko hajji, sai da muka zo faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sai ya ce man ahrama bi umratin, wanda ya ɗauko umra, ya ɗauko mai kenan? Tamattu'i, walam yuhudi, amma bai zo da hadaya tai ba, bai zo da hadaya ba, fal yahlil, ya kwance ihramin, wata bayan yayi umra ya kwance, ya yi tamattu'i ne kenan. Haka wanda ya ɗauko tamattu'i ya yi tamattu'i ne. Wa man ahrama bi umratin, wanda ya niyya umra ya ɗauko tamattu'i, wa ahda, amma ya jawo hadaya tai, fala yahillu hatta yanhara hadayahu, kada ya fita cikin ihrami har sai ya soke hadaya tai. Ran nawa ga wata? Ran 10 ga wata. Haka shi ma ya zama kamar mai ifradi. Wa man ahalla bi hajjin, wanda ya niyya hajji, shi kuma wanda ya ɗauko hajji shi kadai, falyutimma hajjahu, ya cika hajji ne. Wanda ya ɗauko mai kenan? Ifradi. Zaka ga duk ukun sun fito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wanda ya ɗauko umra yanzu shi ya kasu kashi biyu, in bai taho da hadaya ba ya ci gaba da ya umra ta ya kwance, ya yi wani irin nau'in hajji kenan? Tamattu'i. In kuma ya zo da hadaya ya zamna cikin ihrami ne, ya haɗa hajji da umra amma ya tsaya cikin ihrami ne, ya yi wani iri kenan? Kirani. Wanda kuma dama ifradi ya ɗauko, Annabi sallallahu ya ce falyutimma hajjahu, ya cika hajji ne. Wannan shine dalilin su Muhammadu Aminu Shankiti da su waye da cewa ai ifradi yana nan ko hakko yau shiga, Annabi ya ce mutum ya cika, to yaushe za a ce? Shi kuma shi nasu bayan ya ce daga baya ne da aka wa Annabi tambayoyi ya ce a'a, yanzu tamattu'i ne gaba ɗaya. Qalat Aisha radhiyallahu anha, sina na Aisha tace, yanzu siffofin hajjin guda uku sun fita ko? Sai ce fahittu, sai haila ta kama ni, falam azal ha'idan hatta kana yawmu Arafa. Kaga an saka ta hito ko? Yanzu aka kai Arfa an fita tun 8 ga wata an fita tana hailarta, amma ita Mina mai haila tana fita. Ita Mina ba a cewa ba irin masallaci ba ne da ɗakin ɗawafi da waye, a'a, ita naka ta fita Mina. Har aka kwana Mina aka tashi ba ta sallah, ran Arfa kawai sai ta ji dama. Kuma ko da babu ita Arfa ana tsayawa, ko tana haila ko bata haila bata ɗage ba ana tsayawa, amma ta ba mu labari ne dai. Falam uhlil bi umratin, a wata riwaya za ta gaya mana ba ran Arfa ba ne, amma bai dame mu kowane rana ba, abin da ya dame mu kawai bata yi umra ba. Sace falam uhlil bi umratin, sai ya kasance ni ban yi umrar ba, don tunda har an ta yi Arfa. Fa amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an anquda ra'asi, sai Annabi ya umarce ni in kwanci gashin kaina. Yanzu ya koma hitowa ko kwanci kitso ya koma fitowa. Ku kiyaye, yanzu za mu yi magana kwanci kitso ba da hajji ba, amma ko don ka in shigo da matsaloli da yawa nace zan jinkirta wannan matsala sai mun gama fahimta abin da ya shafi hajji. Na'am.
Ya ce illa bi umrati.
Eh, walam ahlul illa bi umratin, can wajen ɗaukowa ba ni yadda ni sai ta umra tamattu'i ni so in yi ahsant. Wajen ɗaukowa lam ahlul, can wajen ɗaukowa ba abin da ni sai tamattu'i, amma yanzu daga baya sai zo ya koma ifradi, amma daga baya sai aka sami umrata daga baya.
Malam, amma ya nuna cewa tuna ba ta yi abin yanka ba. Dama ta ɗauko ifradi ne.
Eh, ba ta tora abin yanka ba, tamattu'i ta ɗauko. Ai abin yankan nan za ta samu ne an zo Maka ko kuma ta yi azumi.
Wa man tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Sai Allah ya ce me? Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Don haka shi wanda ya tamattu ya ga damar yayi azumi in bai samu yanka ba, mai kirani baya azumi, kawai sai in ya zo da hadaya ta yi. Mun fahimta? Don me ka shigo mana tambaya da za ta rikita ko ba ta rikita ko ba ko? Ba ta rikita ba. Na? In ka koma tambaya cikin ta rikitawa za ta yi mu batta. Don haka ita na Aisha ta ce walam uhlil illa bi umratin. A wajen ɗaukowa bai yi niyya kuma ba sai umra ne ɗauko, da ka tamattu ita ɗauko. Amma sai zan ita bata yi umrar ba don da bata samu dama ba sai ran Arfa, don haka bata yi umrar ba. Fa amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an anquda ra'asi, annabi ya umurce ni in kwanci gashin kaina, wa amtashita, in yi shace kaina, wa uhilla bi hajjin, sai in ɗauki niyya hajji. Tun haran 8 ga wata ga ba abin nan ba, kawai ke koma hajji. Don kun ga ana transfer, na gaya muku duk abin da suka ɗauko can da aka zo nan canzawa ta yi ko? Wanda suka ɗauko umra ga su an ce musu eh to, wanda ɗaya suka ɗauko umra ba su da hadaya, su ɗaya aka tabbata su akan haka. Wa atrukal umra, annabi ya ce in ba umrat. Qalat tace fa fa'altu dhalika, sai na aikata haka, hatta idza qadaytu hajjati, sai na gama hajji na, na zan na yi wani iri kenan, ifradi. Ba atha ma'i Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman ibn Abi Bakr, sai annabi ya aika dan uwana Abdurrahman bin Abi Bakr tare da ni, wa amarani an atamira min at-Tan'im, sai umuce ni in umra daga Tan'im. Fa kana umrati allati adrakani al-hajj, wa kana umrati makana umrati, madadin umrata da ta kubce min wancan, allati adrakani al-hajj, wadda hajji ya iske ni, walam ahlil minha, ban yi tahlili da gare ta ba, wadda inda babu da na yi tahlili ni ma na yi tamattu'i. Cikin wannan hadisi akwai wani abu kamar wancan hadisi ne, ko ƙarin kalmomi ne, ƙarin bayani.
قال وحدثنا عبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم عام حجة الوداع، فأهللت بعمرة ولم أكن سقت الهدي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان معه هدي فليهلل بالحج مع عمرتي، ثم لا يحل حتى يحل منهما جميعا.
Akwai wani abu ciki?
قالت: فهدت، فلما دخلت ليلة عرفة فقلت: يا رسول الله، إني كنت أهللت بعمرة، فكيف أصنع بحجتي؟
Dakhalat.
قال: انقضي رأسك وامتشطي وأمسكي عن العمرة وأهلي بالحج. قالت: فلما قضيت حجتي أمر عبد الرحمن بن أبي بكر فأردفني، فأمرني من التنعيم مكان عمرة التي أمسكت عنها.
Wannan sai mun fassara shi? Sai mun fassara shi? Kamar wancan ne ko? Ko kuna so mu fassara dai? Kamar wancan ne ya wuce.
قال حدثنا قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: من أراد منكم أن يحل بحج وعمرة فليفعل، ومن أراد أن يحل بحج فليحل، ومن أراد أن يحل بعمرة فليحل.
Kuma hadisin wani har yanzu? Urwa ne. Ɗaye, yanzu wannan duk uku sun fito ko? Wajen miƙati duk uku sun fito. Don haka hadisin Urwa ne muke ta karatu. Akwai inda ya ce muka yi umra kawai. Na farko cewa muka yi umra kawai. Na biyu ya ce wasu muka ɗauki niyyar umra kawai. Ku kiyaye hadisi na farko. Na biyu ya ce umra da hajji. Yanzu kuma ne ya hidda su duka guda uku aka ɗauki niyyar su tun daga farko. Tayyib.
ومن أراد أن ينام.
Saura minti 2? Okay.
قالت عائشة رضي الله عنها: فأهل رسول الله صلى الله عليه وسلم بحج، وأهل به ناس معه، وأهل ناس بالعمرة والحج، وأهل ناس بعمرة، وكنت في من أهل بالعمرة.
Qalat Aisha. Tayyib. Da haka yanzu in fassara wannan hadisi yana da muhimmanci in fassara shi, kuma yana in fassara shi sai mu tsaya nan saboda wani abu da nake so in fissa muku. Yace wa haddathana ibn Abi Umar qala haddathana Sufyan an az-Zuhri an Urwata an Aisha radhiyallahu anha qalat kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce man arada minkum an yuhilla bi hajjin wa umra, duk wanda yake so ya ɗauki hajji da umra falyaf'al, ya aikata. Wani iri kenan zai yi?
Kirani. Wa man arada an yuhilla bi hajjin falyuhilla, duk wanda ya so ya ifradi. Wa man arada an yuhilla bi umratin falyuhilla, wanda ya ga dama ya ɗauki umra ɗaya ya ɗauka. Wani iri kenan? Tamattu'i. Qalat Aisha radhiyallahu anha, sina na Aisha radhiyallahu anha tace fa ahalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hajjin, sai annabi shi ya ɗauki hajji. Don haka wani ya ɗauka nan ifradi. Har yanzu riwayar wa kenan? Urwa. Don shi wasu malamai suka aje riwayar Urwa game da na Aisha. Yanzu ku koma muna hadisin da ya wuce kafin wannan.
Kace rashin na malamai suka aje.
Ɗaye ku bari. Yanzu wannan hadisin na Urwa ya nuna mana annabi mi ya ɗauka? Ifradi. A can baya bai gaya mana mi annabi ya ɗauka ba. Ya nuna mana cewa annabi ifradi ya ɗauka. Ɗaye. Hadisi na farko mi ya ce muna annabi ya ɗauka, mi suka ɗauka? Kawai abin da ya shi ya ce ahlalna bi umratin. Ku karanta tamattu'i ko? Na farko, hadisi na farko mi ya ce an ɗauka? Tamattu'i. Wannan hadisi shi kuma ya ce annabi ya ɗauki me? Ifradi kwata-kwata. Fa ahalla Rasulullah sallallahu bi hajjin wa ahalla bihi nasun ma'ahu, wasu mutane tare da annabi su ma suka ɗauki ifradi. Wa ahalla ma'ahu nasun bi hajjin wa umra, wasu kuma suka ɗauki hajji da umra. Wa ahalla nasun bi umra, wasu kuma suka ɗauki umra ɗai. Wanda suka ɗauki hajji da umra mi suka ɗauka su? Kirani. Wa ahalla nasun bi umra, wasu kuma suka ɗauki umra ɗai, mi suka ɗauka? Wa kuntu fi man ahalla bil umra. Na Aisha ce ina cikin wanda suka ɗauki umra, tamattu'i kenan. Da haka mu tsaya nan. In mun zo za mu ci gaba daga hadisan Urwa. Amma dai yanzu zuwa yau ya yi muna bayanin nau'ukan hajji guda nawa? Guda uku. Kuma ya nuna mana cewa duk an ɗauke su tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun wajen ɗauka. Amma abin da muka ce da aka tafi abu canzawa ya yi ko? Mun fara jin ya canza a duk cikin hadisan. Mun fara jin ya ce wanda ya zo da hadaya, wanda ya zo da hadaya wani iri annabi ya ce ya yi? Kirani. Wanda ya zo da hadaya. Wanda kuma bai zo da hadaya ba fa? Tamattu'i. Wanda ya zo bai ɗauki hadaya ba kuma tamattu'i. Wanda ya ɗauko ifradi, wasu sun yi ifradin su, wasu kuma sun canza zuwa tamattu'i kamar yadda za mu ci gaba. Ɗaya sai tambaya, duk tambayar da za a yi yau ta tsaya cikin wannan karatu. Ban ji ka ba, sai ka buɗe.
Ko darasi na ba.
A na faɗi. Na faɗi, ban faɗi ba? Wannan darasi na 127, Ahsant.
Ƙa'ida an ce ba a tsinke gashi. Kuma gashi.
A kan mu shiga. Za mu zuba. Na ce na baku ajiya ta yi ba? Sai ya haƙuri. Ai ban son abubuwa su yawa ne mu ta shiga muna hita. Mu rubuta shahi 1000, mu ma mu yi magana shahi 1000. Sai ka buɗe baki ba na ji.
Malam, hukumar alhazai ta ƙasa ta Najeriya ko malaman Najeriya ne suka ba da shawara ga alhazai su dinga yin.
San ban ji ka ba. Ka buɗe baki ko ka tashi tsaye.
Malam, malam, in mutum ya tambaya kaɗan maka maimaita kila.
Eh.
Wanda nake son Najeriya, shi hukumar alhazai ta ƙasa ta Najeriya ko lajina ta malaman Najeriya su suka zauna suka ba da shawara alhazai na Najeriya su dinga yin tamattu'i ko dai ya yi sauƙi ne kawai.
Babu wanda ya tilasta mutum abin da zai yi. Kowa ɗan Najeriya kowanne suna yi. Kowanne suna yi. Akwai masu tamattu'i, akwai masu kirani, akwai masu ifradi. Su kuma babu wani sample da cewa kowa shi zai yi. Sai dai mafi yawa duk duniya an fi tamattu'i.
Magana hadaya. Duk wanda ya tamattu'i bai hadaya ne ko kuma hadaya.
Ban ji ba?
Duk wanda ya tamattu'i bai hadaya.
A duk wanda ya tamattu'i dole sai ya yi hadaya. Duk wanda ya tamattu'i sai ya yi hadaya ko ya yi azumi. Haka wanda ya kirani shi kuma hadaya ya garbe da azumi. Ciki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah gafarta malam. Me ye matsayin umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa Aisha bayan an aika ta Makka cewa ta bar jin
Shi ne ce za mu tattauna shi daga baya. Ban son mu shigo da matsalolin da yawa. Ne shi wannan ana ba da ajiya ta yi. Sai sati mai zuwa ko sati na biyu. Akwai matsaloli cikin hadisin wanda yake shi na zai ta zo mana hadisi 25. To da na aza yau za mu karatu 25. Duk niyan ni sai duk mun gama hadisi na 24 ko na uku sai mu yi maganar Wannan ba da alwala ba? Eh, yana halatta. Yana halatta.
To yanzu ɗan Najeriya yana so ya yi ƙirani, daga ina zai cin dabba?
Wallahi ban sani ba. Don shi da kyar ƙiranin nan an bari saboda wanda ya zo da ba ta zuwa da wanda a cikin Saudiyya yana da mota ta yana azota, akwai wanda za su azo su taho.
Malam, tambayoyin da ake yi ba a gane abin da aka yi tambaya, sai ka kawai a ji amsa.
So ko ka ba su wannan ko? Ba a wannan na ɗan ƙaraman nan ta mece wannan? Ta kamera ce ko ta ba shi ne? Ok, ni in maimaita? To yayi kyau. To yayi kyau. Yayi kyau.
Assalamu alaikum. Malam, kamar shi mai tamattu'i, tunda mun san abin da yasa yayi hadaya, to shi mai ƙirani me wajabta mai yin hadaya?
Saboda haɗa guda biyu da yayi. Ai da mai tamattu'i da kirani duk sun haɗa guda biyu. Sun haɗa umra da hajji. Mai ifradi hajji ɗaya don shi bai da hadaya.
To amma su ba su shiga halacci ba kamar yadda mai tamattu'i ya shiga.
Amma sun haɗa biyu, shi kuma mai ifradi bai haɗa ba. Haka ni'imar sun haɗa biyu shi yasa suka yi. Abin da ke tambaya, shi mai tamattu'i zai yi hadaya. To shi mai kirani me yasa zai yi hadaya tunda bai samu wannan hutun ba na tamattu'i? Sai ce saboda ya haɗa abu biyu. Ai mai kirani abu biyu ya haɗa, da hajji da umra, kamar da mai tamattu'i ya haɗa abu biyu, da hajji da umra. Shi mai ifradi shi abai hadaya domin bai haɗa komai ba. Doctor. Eh, ta za mu zo. Ta yi hadaya, za mu zo. Annabi sassan ya yi mata, aka kawo, ta ce an kawo nama. A zai hadaya ko azumi. Ko azumi, wanda bai samu hadaya ba sai ya yi azumi. Don haka yanzu nau'in aikin hajjin mu guda nawa ne? Na farko ifradi mu fara da shi. Shi ifradi hajji ɗai ne. Don haka in ka zo ka ce labbaik Allahumma hajjan, in ka je ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi, lokaci yayi ko? Shi kenan wannan, don shi nake so in yi wannan hatima. Ifradi in ka zo ka ce labbaik Allahumma hajjan, in ka zo ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi, me za ka yi da ihramin ka? Za ka zamna ciki. Babu aski, babu turare, babu yankan ƙumba, babu kusantar iyali, babu komai. Kana nan cikin ihrami. Har ran 8 ga wata za ka koma ɗaukar niyya? A'a, niyyar ka riga ka ɗauko. Za ka kawai sai ka fita Mina. Ran 8 ga wata an fita Mina, an yi sallar azahar a lokacinta ita ɗai, ba a haɗa ta da la'asar. An yi sallar la'asar lokacinta ita ɗai, ba a haɗe ta da azahar. Magariba ita ɗai lokacinta, isha'i lokacinta. An kwanta, an yi azkar, an yi tasbihi, an yi ran 9 ga wata an fita zuwa Arfa. Zuwa Arfa za a haɗa azahar da la'asar. An gama tsayin Arfa, rana ta faɗi, a tashi zuwa Muzdalifa. Ya je can a haɗa magariba da isha'i. In an kwan Muzdalifa, da safe a tashi zuwa wajen jifa. Ya je zuwa jifa, aka yi aski ko saisaye, aka dawo Makka a yi ɗawafi ɗaya, babu sa'ayi. Don haka shi yanzu nan bai da yanka, bai da sa'ayi. Hajji na biyu shine me? Ƙirani. Ƙirani ka ɗauko hajji da umra tare. In ka zo duk yadda mai ifradi ya yi haka za ka yi. Za a yi ɗawafin ɗakin Allah, za a yi sa'ayi, za a cire ihrami? A'a, za a zamna cikin ihrami. Ran 8 ga wata za a koma ɗaukar niyya? Ai duk an ɗauko ta tun can aka ɗauko ta gaba ɗaya. Don haka sai a fita Mina a yi azahar lokacinta, ƙasar babu jam'i, la'asar haka, magariba haka, isha'i haka, kowace cikin lokacinta. Idan a kwana Mina, da safe a kama hanya zuwa ina? Arfa. In an je Arfa a haɗe azahar da la'asar. Duk yadda wannan kowa haka yake. Da Mina da an zo Mina da ran 8 da ran 9 ga wata, su kowa ko ƙirani ka kai ko tamattu ko ka ifradi babu bambanci. Da haka za a yi daga nan a je Muzdalifa, a kwana Muzdalifa, ran 10 ga wata a hita a yi jifa. Har zuwa nan kowa daidai yake yi. A yi aski. Har zuwa nan kowa daidai yake yi. Sai yanzu mai wani wani muke magana ƙirani ko? Sai ya yanka, sai ya koma Makka ya yi mai ɗawafi. Zai sa'ayi? Bai da sa'ayi. Mun gama ƙirani? Sai yanzu mai tamattu'i na uku, shi tun da ɗaukowa umra ɗaya zai ɗaukowa. Shi bai ma ɗauko niyyar hajji ba.
Haka hajji sai 8 ga wata yake ɗaukar niyyar hajji. Haka ko alhajin da aka faɗi ya ce ai Alhaji mai cikin ihrami hajji, shi ba a ce mai Alhaji. Shi bai wada zama Alhaji ba, shi bai ɗauko niyyar hajji ba. Kaga shi mai ifradi ya ɗauko niyyar hajji tun nan ko? Mai kirani ya ɗauko niyyar shi ma umra da hajji, amma shi umra ɗaya ne ya ɗauko niyya. In ya zo ya yi ɗawafi ɗakin Allah, ya yi sa'ayi, ya sai ya yi aski, ya yi uba, ya mai da kaya ne kawai, ya koma kamar wanda a Sokoto ko Kano ko Abuja ko Madina ko wani abu. Don haka ran 8 ga wata shi mi zai yi? Zai yi niyyar hajji. Lokacin zai fara niyyar hajji, saboda ai shi ya fita ya koma, ya fita da ihrami, sai ya ɗauki niyyar aikin hajji, sai ya je Mina, ya yi yadda kowa ya yi Mina ran 8 ga wata, ya yi yadda kowa ya yi Arfa ran 9 ga wata. Ran 10 ga wata ya fita ya yi jifa yadda kowa ya yi, ya yi aski yadda kowa ya yi, ya yi yanka kamar yadda mai kirani ya yi, ya koma ya yi ɗawafi yadda kowa ya yi, amma ya yi mani mai ya yi sa'ayi, ya yi sa'ayi, shi kenan. Bambanci in bai da bambanci. Don haka yanzu me ya haɗa mai ifradi da mai kirani? Me ya haɗa su? Da mai ifradi da mai kirani me ya haɗa su? Ba su zama cikin ihrami, ba su cirewa, ba su koma ɗaukar niyyar ran 8 ga wata. Sa'ayi guda suke yi. A'a. To shi kenan mun aje. Yanzu tambaya ta biyu. Me bambancin mai ifradi da mai kirani? Yanka. Sun haɗa, mai kirani ya haɗa guda biyu, mai ifradi guda ya yi. Sannan da yanka. Da niyya, da niyya. Shi kenan? Niyya abin da suke faɗi. To mai tamattu'i, me bambancin mai tamattu'i da duk su duka? Yana tahalili. Yanzu bancin niyya, bancin niyya. Kowa niyya ta aishi daban ce. Yanzu suna yana cire harami, su duk ba su cirewa. Yana sa'ayi biyu, ɗawafi biyu. Akwai wani bambanci? A an haɗe ta. Aha. Ya shi yana da option ɗin azumi, mai kirani bai da option ɗin azumi. Ai, me bambancin mai tamattu'i da mai kirani? Me haɗin mai tamattu'i da mai kirani, ta ina suka haɗu? Yanzu haɗuwa muke magana. Inda suka haɗu yanzu muke magana kafin bambanci. Na? Na? Faɗi mu ji? Niyyar su daban-daban ce. Ina so ku faɗa min babba na farko. Cewa sun haɗa biyu su duka, sun haɗa biyu. Sun haɗa hajji da umra duk su duka. Wannan mai ifradi yanzu, mai ifradi bai da wannan, hajji ɗaya yayi. Sun haɗa hajji da umra, abin da ya haɗa su kenan. Yanzu muna magana mai tamattu'i da mai kirani, abin da ya haɗa su na ɗaya kenan. Na biyu, hadaya. Dukkanin suna yanka hadaya. Mi ya raba su to? Mi ya raba mai tamattu'i da mai kirani, tun da mun ji cewa duk sun haɗa hajji da umra, mi ya raba su? Cire ihrami. Mai tamattu yana cire ihrami ne, mai kirani baya cire ihrami. Sa'ayi guda mai kirani, shi kuma sa'ayi biyu. Sai wasu option ɗin azumi, shi mai tamattu'i yana da option ɗin bai da hadaya ya yi azumi, shi kuma kirani asali ba a yi ne sai an taho da hadaya. Ita ma kana iya biya mata kujera guda, kai guda tun ka guda. Tun da kada sai ku ta kana da kuɗi. Da? Eh, niyya da niyya, ahsanta niyya, amma niyya mun ce ai kowa da tashi tun daga farko. Shi a niyya babu mai kama da wani. Shi a niyya kowa da tashi. Wannan umra ɗaya, wannan hajji ɗaya, wannan hajji da umra. Shi a wajen niyya babu wanda ya kama da wani. Mai tamattu'i zai ɗauki niyyar mai umra ɗai. Mai kirani zai ɗauki niyyar mi umra da hajji. Mai ifradi zai ɗauki niyyar mi. Shi a niyya kowa daban. Na? Eh, shi ne ya sha bamban da su gaba ɗaya. Ran ka tuna min Malam Hassan, ran Alhamis sai mu to da littattafai mu yi tambaya wanda ya an samu bashi ran Juma'a. Akan wannan ne za mu, insha Allah.
Sai mu ansa wanda ya ansa game da hajji da bambance-bambancen su da sauransu. Tayyib. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.